Abu Salma ya ƙaryata maganar sulhu tsakanin Bello Turji da Malam Asadus Sunnah. Saifan ta yi watsi da tayin da Samha ta mata. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abu Salma, ya fito ya ƙaryata maganar sulhu da ake ta yi fa tsakanin Bello Turji da Malam Asadus Sunnah. Inda da fari dai Abu Salma ya fara ƙaryatawa, inda yake magana akan cewar fa maganar sulhu ma tsakanin Bello Turji da wasu malaman sunna fa babu ita, domin kuwa ba ma a san sulhun nashi, domin kuwa wannan ai jawo malamai reni ne, bai kamata malamai su je ma su nemo sulhu ba, shi ya kamata ya je ya nemo sulhu, amma malamai ne suka je suka zubar da mutuncinsu suka je wajensa. Wannan ba haka ba ne ba, cewar Abu Salma. Masu sauraron mu, ba zan da suka kur surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Idan wannan aikin da muke yi ba muna yin shi ba ne don maslahar al'ummar mu ta zauna lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, ni Musa Yusuf Asadus Sunnah, waɗanda suke zarge-zarge wannan aikin da muke yi, idan ba don Allah muke yin sa ba, muna yin sa ne don mu samu wani abu na duniya, to ina roƙon Allah subhanahu wata'ala duk abin da nake nema duniya da lahira Allah kada ya bani, kuma daga ƙarshe ya haramta min shiga aljanna gobe alkiyama.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan shine sakamakon gwagwarmaya a cikin mutanen da ba su san kansu ba, ba su san inda suka sa gaba ba. Wannan shine sakamakon yin gwagwarmaya da fafutuka akan mutanen da ba su san inda yake musu ciwo ba. Za ka yi takaici, duk wani wanda ka sani yake gwagwarmaya akan talakan Najeriya, sawa'un malami ne, sawa'un ɗan boko ne, ko wani sarki ne, duk wani ɗan fafutuka akan talakan arewa, daga ƙarshe sai ka ga sun cutar da shi, sun zalunce shi, ɗin su ɗin da yake saboda su. Yanzu dan Allah, malamin da ya shekara 20 yana wa'azi, ya hana ka zama cikin jahilci, ya hana ka bid'anci da gargajiyanci da maguzanci, a wayi gari wautarka da tsiyewarka gare shi ta kai sai wata rana ya yi irin wannan rantsuwar a kanka dan ka yadda kuma dan ka yake. Ina masifar tafi wannan? Wannan abu na farko kenan. Dangane da sato kasa katsin da ake akan Asadus Sunna, ba na nuna cewa yanzu kai tsaye ina goyon bayan sulhu da 'yan ta'adda ko ba na goyon baya, amma abin da nake so in ce, a babi na adalci, mu ɗauka fafutukar da Asadus Sunna ya shiga cikin dajin nan dan a ta sulhun nan da 'yan ta'adda, mu ɗauka cewa ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. To ku sani akwai fa abin da zan iya shiga na yi tsakanina da Allah, wataƙila wanda ya sa ni shi kuma iya da manufa. Duk wannan rantsuwar da Asadus Sunna yake yi, wataƙila waɗanda suka sa shi wannan abun su kuma suna da manufar siyasa. In sanarwa ɗan kake zargi, in shugaban ƙasa kake zargi, in gwamna, in mawa kake zargi, na yadda da kai, ta yiwu suna da manufar siyasa. Amma wanda suka sa shi a matsayinsa na malami ya je yi wannan abun, wataƙila sun ɓoye man manufarsu, shi tsakani da Allah yake. Ban sani ba ko mutane sun gane wannan bayanin. Wawaye dabbobin cikin ba su gane me nake nufi ba, amma da a cikin mu akwai wanda suke da basira da hankali da tarbiyya, ba dabbobi ba ne da iyayen suka sake su a titi sakaka. Akwai masu hankali za su fahimci me nake nufi. Ba duk abin da nake yi dan kuskure ba ne zai zama da gangan nake. Ta yiwu usulubin da Asadus Sunna suka ba akan yan ta'addan ya zama ba zai haifar da mai ba, kuskure ne. Amma wataƙila wanda suka sa shi kwangila suka karɓa suna da manufa, cutar talaka za a yi, amma shi an yi amfani da mambarinsa ne da nuna mafa sulhu ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, an ɓoye min manufar. Idan fa ka zagi wannan, daidai kake da ka zagi wanda bai ji ba bai gani ba, duk da abin da yake yin kuskure. Wannan fa idan mun yadda abin da yake kuskure ne ke wannan ginin, ina kuma ga in mun duba babun wataƙila kuma ba kuskure ma yake yi ba, sulhun ya fi zama alkhairi. Na taɓa bidiyo bara na faɗa, na ce wai ku da kuke cewa kai a sulhun ta'addan nan, Ni ma na yadda kai a sulhu da su. Sun kai matan wannan, sun mai da wannan marayu, sun mai da wannan bazawara, sun wa wannan fyaɗe, sun wa kan wannan fyaɗe. Da so samu ne, na fi gamsuwa a yaƙe su, a yi musu hukuma. To daƙiƙancin da muke yi shine, in mun ce kar a yi sulhun, gwamnatin ta kasa yaƙar su. Shekara 10 suna kashe mu. To ko da ba mu yadda a zuciyarmu ba, mu sallama cewa mutanen suna da ƙarfi, sun fi ƙarfin gwamnatin, a yi sulhun. Da mu ta pretending ɗin banza ba za a yi sulhu da su ba, ai gwamnati da ƙarfi, da ina ƙarfin gwamnatin? Ai kamata ya yi wa gwamnati gatse, kamata ya yi mu ringa tura gwamnati haushi, mu ne mata shagube, muna cewa ai sulhu tunda ta fi ƙarfin gwamnatin, ai sulhu da yan ta'addan, mu bi goyon bayan sulhu, ai ta fi ƙarfin ku. In ma ba a sulhu ba, ai ba za ku iya da su ba. Ai sulhu da Bello Turji, Bello Turji da aka gare ku, mu ringa turawa gwamnati haushi. Haka ya kamata da mun san abin da muke yi, mu ringa turawa gwamnatin haushi. Idan NSA ya fito ya ce ba za a yi sulhu ba, idan kwamandan sojoji na sama da na ƙasa suka ce ba za a yi sulhu ba, za mu kawo ƙaryansu. Mu kuma sai mu fito mu ce Allah ƙarya ne, ƙarya suke, ba za su iya ba. Bello Turji ya fi ƙarfin ku. Mu kwara a zo a yi sulhu, kai ma ake yi dan ba ko ake kashewa ba, tun yanzu ko gasa kai shi. Ko da mun san sojojin sun fi ƙarfin Bello Turjin, sai mu ringa yi wa sojojin gatse, da ofis ɗin wane gatse, da ofis ɗin wane gatse, muna cewa kwara a sulhu. In ba a sulhu ba ma ƙaryar banza ce, sun fi ƙarfin ku, jahilai ne, ko boko ba su ba, amma sun fi ƙarfin kun kasa gama da su. Mu ringa musu gatse mana da kiki ka ta kai a sulhu. Kun ce ba ku yadda a sulhu ba, wanda kuke cewa ba ku yadda a sulhu da shi ba iya ta kashe ku, to me riba ku? Ni dai da a ƙara shekara 2 ana rigima da mutanen nan, nan da shekara 2 inda za a ɗauki biyo duk mutumin da suka kashe a ringa rubutawa, nan da shekara 2 sai su ƙara kashe mutum 1000. To ni dai da wa'annan balagurbin gwamnatin su bari a ta kashe mu har a kashe mutum 1000 nan da baɗi, to ni a ra'ayina ƙwara a zo da 'yan bindiga yau sun ci banza ya fi. Ko kai in ka lissafa kan nan kan baɗin akwai uwarka a cikin waɗanda za a kai ko a yi mata fyaɗe, za ka ce ƙwara a yi sulhun bana, sun ci banza a baya. Mugun nufi ne da muguwan niyya da rahin tunani yasa muke suka sulhu. Sun ƙyale ana ta kashe mu, sun ƙyale jahili a daji, ko boko ko sunan bai iya rubutawa ba, iya ta kai mu, sun kasa kawo ƙaryansa. Iya da network, iya yin waya, iya bidiyo, yanda yake bidiyo shi ma yana yi, sun kasa yi komai. Ƙwaran yadda ya fi ƙarfin ma'aikatan sulhun da shi, tunda su ma ya fi ƙarfin su. Haka ya kamata mu gaya gwamnati, saboda gidajenci mu ringa cewa wasan sulhu. Ai gitse ya kamata mu ringa yi ga gwamnati. Masu basira za su gane abin da ake nufi a nan gurin. Ko mutum 10 Bello Turji zai kashe daga nan zuwa baɗi, to ƙwara ai sulhu bana, tunda ba za su iya hana shi kashe mutum 10 ba. Wataƙila har da ubanka a cikin mutum 10 da zai kai in ba ai sulhu ba aka ƙara zati da ana rigimas. Ba gidaje wanda baka san abin da kake yi ba, wanda yake Zamfara zai so ai sulhu, in ba dan binni ba ne, in dai a ƙauye yake zai so ai sulhu. In mutum 10 zai ƙara kashewa Bello Turjin daga yanzu zuwa baɗi in an ƙin sulhu, idan da uwarka a cikin mutum 10 da kanka zaka ce ai sulhu bana. Gaskiyar zancen kenan. Assalamu alaikum.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Saifan ta ƙi karɓan tayin da Sama ta mata. Bayan ɓallar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Saifan mai kyau, ta fito a yau yau da safe inda take bayyana fa abubuwan da yake faruwa tsakanin ita da Sama M Inuwa, inda take magana akan cewar fa gaskiya wannan abubuwa fa da 'yan matan TikTok suke yi fa domin su ce wannan sai ta GLK ko kuma dai wasu abubuwan dai daban, wannan ba abin yi ba ne. Abin da ya kamata kowa ya focusing akan rayuwarsa, ba wai ya dinga ganin kamar waccan ta hau ba ita ma sai ta hau fa, wannan ba haka ba ne ba. Sannan ta ƙara magana akan cewar ko yatsun mu za a duba ai ba ɗaya ba ne ba, ɗaya ya fi ɗaya. To don haka Allah yana sane da mu, cewar Saifan mai kyau. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
So idan ka tashi, ko kuma na ce idan kika tashi a wannan rayuwar, kika ga jikin da Allah ya miki ba shi kike sarrafawa kike samun kuɗi ba, ki gode wa Allah Subhanahu wataala. Me ake nufi da sarrafa jiki a samu kuɗi? Mata da yawa da muke gani a midiya Suna burge mu, rayuwarsu na ba mu sha'awa, suna sa sutura. Wasu daga ciki, ba za mu ce duka ba. Mu da ku mun san me suke aikatawa, duk da cewa ba su fito sun bayyana wa mutane ba. Kuma a Musulunci ma an ce bai zato zunubi. Amma kuma za ka ga yarinya tana rayuwar ta lafiya lau, ita ba sana'a ba, ba gidansu ba kuɗi suke da shi ba, ba komai ba. Kullum ita dai a ganta tana flexing, ba ta ƙasan nan, ba ta can, ba ta can. Kuma ku da kuke da mutuncin ku, kuka killace mutuncin ku, kuna gidan iyayenku, wai wannan rayuwar ne yake burge ku. Wallahi babu wani abin burgewa a irin wannan matan, saboda gaba ɗaya rayuwarsu babu abin da ake kira dignity, babu shi, babu self respect. Duka sun ajiye wannan, sun mai da kansu. Wai yau an waye gari wai mata, mace sai ta zauna ba ta cas ba ta as, duk wanda ta fito ke ce farkon siya mota, ke ce kayan sawa kullum. Me kuka mai da kanku ne? Wa iyazu billahi, me kuka mai da kanku? Shi fa wannan halittar da Allah ya mamace, ba fa ta wannan hanya Allah ya ce ki sarrafa shi ba. Ki kare mutuncin ki, ki kama kanki, ki sana'a. Akwai mutanen da suka yi kuɗi sosai da kuɗin kama kai, da kuɗin da dignity money. Ba wai ki mai da kanki banza saboda kina son ki flexing ɗin rayuwa, kina son ki fake life ba. Kuma yawanci wanda suke aikata wannan abin suke ɓata wa kansu rayuwa, wallahi mu ne 'ya'yan talakawa. Me yasa muke haka? Mu ya kamata a ce an gan mu da kamun kai, mu ya kamata a ce mun fi ma masu kuɗi, saboda mu ba mu tashi gidan masu shi ba. Ya kamata a ce mun fi kowa kamun kai, mun fi kowa kula da kanmu da kanmu. Amma yau mun waye gari ƙannenmu ga su nan muna gani, yayinmu, ba 'yan matan ba, ba zaurawan ba, kowace shegiya ta mai da kanta 'yar iska. Ke dai kowane hotel da ya fito a garin nan ko a wani gari, duka kin san sunayensu. Duk wani hotel da yake ƙasan nan, nan arewa, wata ma har ta dingina da kudu, duk kin san su. Kina mace musulma. Kuma maza da kike gani, bar na baki labari kaɗan ko kuma misali kaɗan. Idan kika mai yayin da mace ta mai da kanta ita komai nata kuɗi ne, akwai mazan da they are willing to spend ko miliyan nawa ne zan su ɓata miki rayuwa. Za su kashe miki ko tiriliyan nawa kike buƙata. Da zaran sun yi wannan abu, rayuwarki ta koma ta ƙare. Ki zo ki tsufa ba ɗa ba jika na ɗaya. Sannan kuma su da suke kashe miki kuɗin za su gudu. Sai dai abu mafi sauƙi da zaki koma shi ne ki koma kawaliya. Za ku ga wannan tsofaffin kawalan duka dama tsofaffin karuwai ne. Saboda haka wallahi tallahi kalman da nake faɗan nan tana da zafi, amma idan kika zo kika ma kanki karatun ta natsu, ki daina ganin rayuwar wasu karuwai wai tana burge ki. Ki tsira da mutuncin ki. Idan kina gidan iyayenki ne, ki nema sana'a karama kina yi. In iyayenki na ciyar da ke, ki nemi wannan sana'an ki rufa ma kanki asiri. In zani ya fito, zanin nan 100,000 ne, idan an yi na talaka na 20,000, ki siya ki sa abin ki rufa ma kanki asiri. Idan baki da kuɗin siyan kaya sababbi, ki je ki siya gwanjo ki saka, ki rufa ma kanki asiri. Da yanda aka ce akwai abu mai kuɗi fa an yi abin talaka. Amma yayin da kika ce ke ba kya sana'a, ke gidanku ba wai akwai ba ne, kuma kina son ki rayuwar flexing, rayuwar ƙarya, rayuwar burge wani a media, to dole fa sai kin ajiye komai, kin zama wannan karuwan da ba kya so a kira ki da shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah kuma ya rufa mana asiri, Allah kuma ya ci gaba da kare mu da kariyarsa. Allah kuma duk wanda suka bata, mu din ma ba mu ce mu mutanen arziki ba ne, yauwa, ba mu ce mu mutanen Allah ba ne ba. Kawai wannan faɗakarwa ne da ni da ku duka mai hankali, musamman mata. Kusan ni kullum magana da zan yi akan mu mata ne. Idan kika tashi kaga gidanku ke talaka ce, iyayenki talakawa ne, to ki rufa wa kanki asiri, ki runguma talaucin nan, ki nemi kuɗi, ki nemi arziki, ki rufa wa kanki asiri. Talauci ba gado ba ne, in kin gada ma kina iya fita daga ciki. Ya za ki fita daga talauci? Ki nema kuɗi, shikenan, ki rufa wa kanki asiri. Amma rayuwar wannan fake life ɗin da suke yi yake burge ki, ki wataƙila ba za ki iya ba. San wasu su ma ba karuwanci kawai suke ba, suna abin da ya fi wannan. Allah ya sa mu dace.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Abu Salma ya karyata maganar sulhu tsakanin Bello Turji da malaman sunna bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abu Salma.
Ya fito ya yi magana ko kuma dai ya janye maganar cewar fa babu sulhu tsakanin malaman sunna da kuma Bello Turji, inda a yau ne da safe fa Abu Salma ya fito a fusace, inda yake magana akan cewar wannan fa ana renawa malamai hankali ne, sannan kuma Malam Asadus Sunnah da shi fa ya jawo wannan abu, da bai tattaki ya je wajen Bello Turji ba da hakan bata faru ba, gashi nan ya zawo ya janyo musu reni, cewar Abu Salma. Sannan kun ji cewa Saifan Mai Kyau ta ƙi karɓar tayin da Sama M Inuwa ta mata bayan ɓullar na faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Saifan Mai Kyau, ta fito ta bayyana ra'ayoyinta game da matan da suke hawa GLK fa ba tare da an san ta ina suke samo su ba. Inda da fara dai Saifan Mai Kyau ta fara da cewa fa gaskiya wannan abu fa kada 'yan matan TikTok su ɗauka cewar fa abu ne mai sauƙi, domin kuwa fa suna kaucewa hanya ne sannan su samu wannan GLK ɗin. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.